ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na mai yan uwa masu albarka, barka da saduwa a yammaci ta Alhamis, yau 20 daidai, daren Juma'a 21 ga watan Rabiul Awwal, wata na uku jerin watannin Musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1447, wanda ya muwafaka da 11 ne ko ga watan tara miladiyar shekara 2025 insha. Wannan masallaci mai albarka, masallaci mai girma marigayi sarkin Kofan Zazzau Alhaji Lamba mai sa Ubangiji ta'ala ya gama ransa da gafara. Muna nan kamar da aka sani a littafin nan mai albarka mai suna Kitabut Tauhid na babban malami Fadilatul Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. In ba manta ba, muna cikin fasali na biyar, fasalin da malam yake mana magana, ko fasali na huɗu kai zan ce, fasalin da malam yake mana magana akan iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya zama wajibi akan mu na haƙƙin su. Malam ya mana magana, nake jin mun karanta tiryan tiryan tun daga farko har ƙarshe ko? Haka ne? Mun kai ƙarshen matsalar. A zaman mu na 87 kenan. Yau za mu yi zama da yardan Allah na 88 da 89 kai, a zaman mu na 88. A wannan gaba za mu shiga fasali na biyar. Fasali na biyar a wannan babi da malam ya kawo a cikin wannan littafi, wanda ya ambata mana wa'annan matsalolin da yawa, kusan babi na kusa da na ƙarshe a cikin littafinsa. Dama ya rubuta littafin a mataki na babi babi. A wannan babi na uku shine babi na kusa da na ƙarshe. Malam ya zayyana mana ababen da zai tattauna mana wannan gaba ɗin. Na farko, abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙaunarsa da girmama shi, da hani dangane da wuce gona da iri game da al'amarinsa, da bayanin matsayinsa sallallahu alaihi wasallam, wanda mun ji shi a fasali na farko. Fasali na biyu, wajabcin yin masa da'a da koyi da shi. Fasali na uku ya mana magana akan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a fasali na huɗu a satin da ya gabata muka ji falalan iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ta gabata. A wannan fasali na kusa da na karke, fasalin sadis khamis kai, shine fasali na kusa da na karke, zai mana magana akan falalan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ya wajaba a kudurta game da su. Kuma zai mana fashin baki dangane da manhajin Ahlus sunna wal jama'a, matsayi da mawqifin su dangane da abin da ya gudana tsakanin su na rashin fahimta da dukkan abin da yake kama da rikita-rikita. Kenan saɓani da ya gudana tsakanin sahabbai, menene matsayin Ahlus sunna akai, me mawqifin su, me fahimtar su? Malam da zai gaya mana akai dan mun tsira daga zubin mutanen da suke jafa'i, suke suka, suke hantara da kyaran sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shirye su suma. Malam ya ce fi fasalin sahabati, al-fasal al-khamis, ya ce fasali na biyar. Fi fadl sahabati, wannan ya ce zai mana gana akan falalan sahabbai. Wa ma yajibu i'tiqaduhu fihi, da abin da ya fihim, da abin da ya wajaba mu kudurta a zukatanmu game da su. Yaya za mu rinka jin su a ranmu? Wane irin tunani ne ya kamata mu tafi tare da shi idan an ambace su ko in mun tuna su? Wa mazhab ahli sunnati wal jama'a, kuma za mu ji mazhabi, matafiya na ahli sunna wal jama'a. Za mu ji mawqif, matsaya kenan na su ahli sunna wal jama'a, bima hadatha bainahum, dangane da abin da ya gudana a tsakaninsu.
Malam zai mana magana akan wannan mas'alolin guda ɗaya bayan ɗaya, guda uku. Guda uku. Na farko, falalansu. Na biyu, haƙƙinsu da ke kanmu. Na uku, a matsayinsu na 'yan adam wanda bayan Allah mutanen kirki amma ba ma'asumai ba. Idan Allah bai musu katanga kamar yadda ya ma annabawa da manzanni daga kuskure ko sabo ba. To a matsayinsu na irin wa'innan bayan Allah ɗin, to abu ne sananne za a samu kurakurai daga gare su ko haddasa fahimta rashin fahimtar juna, duka za a iya samu. To duba da wancan matsayi da darajar da suke da shi, to an samu wannan kuma wannan zai sauke girman su a wurinmu ko ba zai sauke ba? Amsa, ba zai sauke ba, ko da baka biyo karatun zuwa ƙarshe ba. Saboda haka abin da ya gudana tsakaninsu ya tsaya a nan, kai baka zama alkali ba a matsayinsu na iyayenmu. To dukkan wani saɓani da rashin fahimtar juna da ya sami ya faru tsakaninsu sai ya tsaya a gurinsu su kaɗai, ka bar shi a can. Kai ka zama ka zo kana zama alkali a kansu. Sai a ce ai kakanka wanda ya haifi babanka da kuma kakanka wadda ta haifi babanka duka, ko duka, kaga ta ɓarayin uwa da uba kenan. Sai a ce ai sun yi rigima tsakaninsu. Ƙila a ce misali ta cije shi a kunni, shi kuma mata duka misali, sai a baka wannan labarin, sai ka zo ka kafa tebur kana tsitsine musu albarka. Na'am, koko yi mata laifi, sai a ce ai ga abin da ya taɓa yin mata, shikenan sai ka zo ka aje tebur misali kana tuttuge mishi karama saboda waye makakanka kaza na macen, kai kana ganin zaluntar ta yayi. Na'am, ya koda kakan mutum mashayin giya ne, yana shan giya yana tumbele, sai aka bashi labari aka ce ai kakanka tsohon mashayin giya ne, a lokacin yana raye haka yake shan giya yake ta tumbele. To da Allah sai mutum ya zo ya kafa dandali ya fara kiran sunan kakan nashi yana tsitsine mai albarka, yana kyaran shi, yana cewa mutumin banza ne ba mutumin kirki ba. An ce kai me kake haka, ce ai shi mai ruwan shi shi ya sha, ai tarihi baya ɓoye komai, ai tarihi ne ya bayyana, saboda haka dole ya faɗa. Yanzu wannan ya zama mutum, ya zama ɗan kirki, duk da yake wancan sabo ne ƙarara, kuma kakan nashi ɗan baya ga dangi ne, bai kai waɗancan daraja ba. In yi haka ya zama me? Ya zama mutumin banza. Me ya kamata ya mu'amalance shi da shi? Neman gafara. To al'amarin shi na hannun Allah. Allah, Allah, Allah bawanka ne, ya Allah ka gafarta mishi, gafaranka na da yalwa. An gane, gafaranka na da yalwa, Allah ya Allah. Abin da ya kamata ya faɗa kenan. Ba ka ci ba ya ce ai tsinanne matsiyaci ba, ai ɗan iska ne, Allah me za a yi da shi, ban yafe ba ma da na fito daga cikin tsatsan shi misali. In ya faɗa haka, kaga yana rusa kanshi, kuma wannan ya nuna cewa shi mutumin banza ne. Shi sai zan gwanda shi da kai. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat, ka ƙyale su da abin da suka tafi da shi. Kaga wannan kenan ba kowa ba, balle su kuma da Allah ya musu alƙawarin gafara na musamman da rahama na musamman, wadda wa'innan alƙawuran na gafara da rahama ba shi ga wasu da ba su ba. Tsakaninka da su shekara 1400 da wani abu, to su za ka zo kana tsakulowa kana bibiya sharri fa, ba ma gaskiya ba, wannan sharri ne. Ka zo kana tuge musu karama, kana so ka rusa mutuncinsu. Wannan ko kusa bai da alaka da addinin da annabi ya zo da shi. Addinin da annabi ya zo da shi tsawa ya yi da gargaɗi da jan kunni da kashedi dangane da falala da alfarman sabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Allah fi ashabi, haka annabi ya faɗa. Ina gama ku da Allah, ina jan kunninku da muku kashedi game da mai alfarman sahabbai, saboda su ne ɗaliban mun da manzon Allah ya yi.
Yanzu a 1990, shekaran jiya, a 1990 jiya, a 1990 jiya, na'am, a'a, a 1990 jiya da aka ce duka malaman da suke karantarwa duk ba su cancanta ba. Ba an faɗa a 1990 jiya ba ko a jihar Kaduna duka malaman da suke karantarwa a firamare duk karɓaɓɓu ne, ko ba haka aka faɗa ba? Saboda haka za a yi musu screening ko a tabbatar da wanda za su yi karantawa. Yanzu da aka yi haka, yanzu wannan, yanzu illar lalacewan, mu ɗauka in lalacewan ne a kansu ta tsaya, a kan wane ne? A'a, su ai an yi producing ɗinsu ne. Duk wanda ya zama malami, inda yana da takarda na koyarwa, producing ɗin shi aka yi. Akwai cibiyoyin da suke ƙyanƙyashewa malamai. To aka ce malaman da aka ƙyanƙyaso su rubabbu ne, wannan yana alamta me? Waɗanda suka koyar da su, su ma mene kenan? In ka soke su, wa kake yi directly, indirectly da wa kake? Da waɗanda suka ƙyanƙyashe su. Saboda ka ce su ne ba su zama ƙwararru ba, shi yasa da suka tashi ƙyanƙyashewa sai suka ƙyanƙyashe rubabbu. Abin da ke faruwa kenan. Saboda haka kenan duk waɗanda aka ce wa'innan ai ƙyanƙyasan tarbiyyan ko tarbiyyan su wane ne, amma ga su lalatattu. To wannan ya nuna maka su wanan ake so a nuna maka cewa mene? Su lalatattu ne. Kenan duk wanda ya soki sahabbai ya ce ba mutanen kirki ba ne, to kakkara ɗayan biyu, ba zai iya fitowa ba ne kawai ya soki manzon Allah, ba zai iya ba ne, ya san in yi haka yana da matsala. To amma in ya kalli wadda manzon Allah ya yaye, ya girgiza su, ya ce dukkansu ba mutanen kirki ba ne, to ya koyar da su, wa ya ɗora su akan tarwa? Anil mar'i la tasal wasal an qarini. An gane? Saboda haka dukkan wata aqida da take sukan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, manufarta babba shine ta mene? Ta rusa musulunci tun daga tushe, ta jijjige shi tun daga tushe. Saboda Qur'anin nan da hadisi shine manhajin mu Ahlus sunna, shine abin da muke tafiya a kai. Qur'ani, suwa suka kawo Qur'anin? Suwa suka yi mana dakwanta a sahun farko? In an yi wahayin manzon Allah, wa yake karanta ma? Suwa suka haddace ta a kirjinsu? Suwa suka rubuta ta? Su hadisan nan idan Annabi zai magana kai tsaye da wa suke, da wa yake da su? Suwa suka kimsa hadisan a kirjinsu? Suwa suka tallata, suka yada ta? Sai aka ce mutanen banza ne, ka yi fakin da su. To maganin ganin su yana da value kenan? Ba za ka kalle shi da value da matsayi a gurin. Saboda haka shi yafi sauƙi sai a ce a duk abin da suka faɗa wannan na ƙarerayi ne. Yasa Qur'anin ma aka same shi alaman tambaya ko ba su yadda da masu wancan aƙida, ba su yadda da Qur'anin da kake karanta ba. Nasu Qur'anin daban, nasu littafin hadisin daban, ba ruwansu da Bukhari ko Muslim ko Abi Dawud ko Tirmidhi ko Nisa'i ko Ibn Majah. In kaga sun ɗauko, to wai za su baka kuɗi bashi ne a kuɗin ajihunka. Za su tuhume ka, su tuhumi aƙidanka, ko su tuhumi wannan hadisin da kake imani da shi a cikin littafin Bukhari ko Muslim. Ba wai dan su karanta ba ne sai ake da shi. Kaga duk wa'innan wani abu ne wanda ake cewa, Bahaushe yake cewa a fage da guzuma dan a harbi ne karsana. A fage da guzuma dan a harbi karsana. Wanda ya san inda Hausa ta dosa ya gane abin da ake nufin. Bahaushe ce an fage da guzuma ne a harbi karsana. Wancan ake so a rusa, sai a fake da wannan. Dan me? Dan an rusa wannan, zai illan zai kai har zuwa wancan, saboda wancan ba za a yi fuskantar shi kai tsaye ba. An gane? Yawa, sai a ce ai za a harbi guzuma ne. An guruma ake, aka cilla kibiyan sai ya tsallake ta, zai je ya samu wata karsana, to shikenan sai ya bankare ta, shikenan. Abin da ake so ke. Saboda haka dole sai mun yi hattara, mun tsayu tsayo daka dangane da wa'annan bayan Allah suka rayu a tsawon farko, suka yi gwagwarmaya tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ba shi taimako a lokacin da duniya suka juya mai baya, suka karfafe shi A lokacin da duniyan kafirci da duniyan yahudanci da mushrikanci suka yi taron dangi wurin ƙoƙarin ganin bayansa, su suka taru suka zagaye shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Malam ya ce mal muradu bis sahabati, menene abun nufi da kalmar as-sahaba? Wa mal ladhi yajibu i'tiqaduhu fihim, kuma me ya wajaba mu kudarta a zukatanmu game da su? Idan an ɓaci sunan su, me ya kamata zuciyarka ta hararo? An gane ko? Malam ya ce as-sahabatu jam'u sahabi. Aka ce as-sahaba, ya ce kalma ce wadda ta ɗaukan ma'ana fiye da ɗaya na sahabi, kenan jam'i ne na sahabi. Sahabiyin mutum ɗaya, sahabi mutum ɗaya, as-sahaba da yawa kenan. Wane ne to sahabi? Wane ne as-sahabatu? Su wane ne sahabbai? Malam ya ce huwa malakiyan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. In an ce sahabi shine duk wanda ya haɗu da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, aka samu haɗuwa ta fuska da fuska. Da ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kenan ya zamani da shi, ya haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin mai mu'minan, a matsayin mai imani, mu'minan bihi, wanda ya imani da shi, wa mata ala zalika, ko ya mutu akan haka, shi ake ce masa sahabi. Shine duk wanda ya haɗu da manzon Allah, suka yi zamani guda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana mai imani a lokacin, kafin manzon Allah ya tafi gidan hutu, tsira ya huta, kafin amshiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da yake raye, daga lokacin da aka aiko shi a matsayin annabi da saukar mishi da ikra bismi rabbika qul ya da saukar mishi da ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, daga lokacin da ya zo aka saukar da suratul mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. To daga lokacin da ya zama annabi da saukar mishi da ikra, da lokacin da ya zama manzo da ya ahlul mudaththir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir, to daga wannan lokacin har zuwa lokacin da Nana Aisha take ba da labari, ta shiga, Abdurrahman bin Abi Bakar Siddiq ya shigo ɗakin ta, ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jingina a kafadanta. Abdullahi bin Abi Bakar yana goge bakin shi da aswaki. Sai ta ce sai idan manzon Allah sai ya hau kan aswakin, bi ma'ana sai ta kura ma aswakin, ya kura ma aswakin ido. Nana Aisha take cewa sai na fahimci cewa yana son aswakin ne. Sai na kada baki na ce wa manzon Allah in miƙo maka ne, ya ce fa Aisha ta ce fa ashara bi ra'si an na'am. Sai manzon Allah ya daga kai ya ce sai na karɓo aswakin, ya ce sai ta ce sai na karya inda Abdurrahman yake taunawa, sai na sa a bakina, sai na tattauna mishi sabo, ya taushi, sai na bashi ya goge baki. Ta ce tunda muke ban taɓa ganin ya goge baki irin na wannan ranar ba. Ya yi asuwaki na ƙarshe. Ya ce yayin da ya gama, ta ce sai ya ɗaga kanshi, hannun shi zuwa, ya ɗaga kansa zuwa sama ko hannun yatsansa zuwa sama, yake cewa ila rafiqil a'la, ya ce zuwa ga abokan zama maɗaukaka. Sai ya zaɓi Allah ya karɓi ran shi. Shi yasa take alfahari ta ce manzon Allah ya mutu sallallahu alaihi wasallam tsakanin nan nawa da nan, tsakanin nan haɓana, ƙasan haɓana da kuma nan ɗan farmin nan ya ƙahon zuci. A nan manzon Allah ya kwanta, ya jingina, yana jingina a jikinta, aka zare mishi. Da wannan Nana Aisha take buga ƙirji tana alfahari da wannan dama da ta samu akan sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ta zuwa wannan lokacin matuƙar yayi imani da Annabi shikenan. Yasa wasu malamai suke riskar da Najashi a matsayin wa sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda lokacin da su Jafar bin Abi Talib suka tafi hijira da manzo Allah ya tura su a ƙarƙashin jagoranci su ɗayan nan sahabbai, ai Najashi ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da lokacin da aka tattauna har aka kai ƙarke, kawai da ya zo ya ce da shi Jafar bin Abdul Muttalib, lokacin da aka zo aka kira zama a fada tsakanin wakilan mushrikai da su Jafar bin Abdul Muttalib akan su ga abin da suka zo suna neman da duk cin hancin da suka kawo, cewa Najashi ya kora sahabbai su koma Makka don su ci gaba da gallaza musu. Da ya zo bi bahasi, Jafar bin Abdul Muttalib ya bayanin abin da ya kawo su a da halin da suka samu kansu a ciki a lokacin jahiliya na shirka, zalunci da waye-waye duka ya kawo. Yace sannan Allah sai ya aiko mana da wani manzo daga cikin wanda muka san mutuncin shi da darajar shi, ya faɗa kyawawan ɗabi'u na manzon Allah da kuma abin da ya kira su zuwa gare shi na kyau, sai ya ɗauko mummuna zuwa kyakkyawa, sai ya kira mu daga shirya, daga ɓata kai zuwa shirya.
Ya kira mu daga zalunci zuwa adalci. Haka duk ya ringa comparing. Ya ce saboda muka yi imani da shi, su kuma suka ɗora mana karan tsana. Najashi da ya ji wannan ya ce, ato me na ɗora muku kahon tsana? Ya ce ku tafi, kai ba zan ba da su ba, ku je ku ci gaba da zaman ku a garin a ku je ku ci gaba da zaman ku a cikin gari. An gane? Da suka koma ba su dandara ba, sai suka ce to ai muna da wani abin da za mu faɗa wanda shi da kanshi sai ya ji baya son su. Ya ce gobe za mu koma. Suka ce to ka tara su, muna da wani magana, za ka ji abin da suke faɗe game da Annabi Isa. Najashi da ya ce to su dawo. Aka dawo washe gari, sai ce me kasance kuke faɗe game da Annabi Isa alaihi salam? Saboda shi lokacin yana addinin Masihiyya ne, Kiristanci yake a lokacin. An gane? To shikenan sai shi Jafar ya ce ba za mu faɗa maka komai ba face abin da Qur'an Ubangiji mu ya faɗa ko Qur'an mu ya faɗa. Sai ya karanta mai suratul Maryam. Lokacin da ya kai wa salamun alayhi yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya zalika Isa ibn Maryam qawluha. Kawai sai fada sai ta ruɗe da kuka kawai. Sharaf sharaf. Me yasa? Yace tun da yake bai taɓa jin inda aka yabi Annabi Isa kamar a wannan Qur'ani. Yace kai Jafar, ku tafi gari ku zauna, ku miƙe ƙafanku, ku saki jikin ku tsumma a randa, duk wanda ya taɓa ku mu ya taɓa. Daga nan suka kwashe gurin kunyansu su wakilan mushrikai a lokacin suka dawo Makka. Har zuwa lokacin da zaman su ya kare. To shi yasa lokacin da Najashi ya rasu, sarkin Habasha, malaika Jibril ya gaya mawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce a mishi sallah, salatul ghaib. Saboda haka ka'ida wanda duk ya zamani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi imani da shi kafin manzon Allah ya rasu, a ka'ida in ka haɗu da shi baka yi imani ba sai da ya rasu, to wannan haɗuwan da zama wuri ɗaya da kuka yi ba zai sa ka zama sahabi ba. Shi yasa ya ce mallaki nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sahabi shine duk wanda ya haɗu da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wa mata ala zalika, yayi imani da shi, mu'minan yana mai imani bihi da shi sallallahu alaihi wasallam, wa mata ala zalika, kuma ya mutu akan haka, kenan bai ridda ba. Shi yasa lokacin da manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam ya tafi gidan tsira ya huta, wasu daga cikin wanda suka musulunta a wannan lokaci ai sun yi ridda. Wannan daga cikin matsala ta cikin gida da Sayyidina Abubakar ya samu, Allah shi kara masa yadda. Wayanda suka yi ridda suka ce ai tunda annabin ya tafi to shikenan, tunda annabin ya tafi shikenan, yanzu ba kuma sauran musulunci. Suke cewa sai mu koma ruwa, mu je mu miƙa ma ƴan uwansu, su je wai su miƙa ma ƴan uwansu mushrikai hannu su gaisa, a ba juna baki su koma inda suka fito. Haka kenan dama suna yin addinin saboda wa? Saboda shi. To tunda shi ne mai addinin, shi ya kawo addinin, tunda ba shi kuma shi kenan. Bayan wa ake bauta ma? Allah ake bauta ma. Shi yasa sai na Abubakar ko da ya zo ya tarar da abin da Madina ta yi tajin tajin, hankalin kowa ya tashi da rasuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ga Umar ya zara takobi ya ce in ji wanda ya ce manzo Allah ya rasu. A ganin ya za ku faɗa mana haka? Dama sai na Abubakar shi ya jinyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya ga sauƙi ya samu, sai ya nemi izinin manzon Allah ya je anguwa ya dawo. Manzon Allah sai ba shi izini. Sai Allah ya kaddara ba zai rasu a gabansa ba. To shi ya tafi ya dawo, sai ya tarar da ga halin da Madina take ciki. Ya shiga ya tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kwance, an lallabe shi, ya kwara lulluban, ya sumbance shi, ya ce tsubta hayyan wa mayyitan ya rasulullah. Ya fito sai ya ce ya ku jama'a, duk wanda ya kasance yana bauta ma Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, to Muhammadu ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Amma wanda duk ya kasance yana bauta ma Allah ne, to shi Allah hayyun ne la yamut, ba maganan koma baya. Sai ka musu wannan ayan, ma Muhammadin illa rasulun qad halat min qablihi rusul, afa in mata, yanzu in ya mutu, aw qutila, ko aka kashe shi. Anan malamai suke fitar da wani fikihu. To shi manzo Allah mutuwa yayi, da ba ce mutuwan Allah yayi ko kashe shi aka yi?
Suka tattauna saboda Allah ya ce afa in mata au qutila, shin in ya mutu ko aka kashe shi, kaga an yi ta'addanci kenan. Wasu ka ce mutuwa yayi, to Allah ne ya karɓi ran shi. Wasu ka ce a'a, kashe shi aka yi. Saboda me? Saboda ai a ƙarke wannan guban da aka sa mai a cikin wannan naman da ya ci ta rinka taso mai. Suka ce to dan Allah ya bashi wannan matsayi na shahada, sai zama wannan ta taso sai ta zama sanadiyan ajalinsa. Shi yasa suke wannan bayanin a ƙarƙashin wannan ayan afa in mata au qutila in qalabtum ala aqabikum. Shin in ya mutu sallallahu alaihi wasallam ko aka kashe shi za ku koma ruwa ne? An ga saboda haka sai na Umar ya ce bai san lokacin da takobin ya sauka a hannun shi ba, ya sullube. Ya ce sai ya ji kamar bai taɓa sanin ayan ba sai a ranar, kamar shi bai taɓa karanta ba sai a ranar. Kaga wannan ita ce ka'ida, ya zama imaninka da Annabi sallallahu alaihi wasallam kayi kafin ya rasu, wa mata ala zalika, kuma kai da kai imanin ka mutu akan haka. Shi yasa waɗancan mutanen da suka yi ridda, wanda suka faɗi wancan magana ɗin cewa su koma wurin kafirai uwansu su miƙa hannu a gaisa a ba juna baki, da wa'innan da suka ce su kuma ba za su ba da zakka ba, matsalolin cikin gida da sai na Abubakar ya ci karo da shi kenan. Gane shi suka hana, shi ne suka tabaibaye shi a cikin gida, suka yi tayin ɗin shi down, ya zama shekara 2 da wani abin da ya yi wannan problem ɗin aka yi ta solving, aka yaƙi su wa'incan wanda suka yi ridda ɗin, man baddala dinahu faqtulu, haka annabi faɗa, har aka samu nasarar dawo da wadda aka dawo da su a musulunci. Wa'inda kuma suka zaɓi su tafi alakoro suka tafi alakoro, aka kashe wasu suka mutu haka. Aka zo kan masu zakka haka aka yi ta taburza da su. Saboda haka wajibi ne sai ka mutu akan imani. Saboda haka duk wanda ya yarda bayan mutuwan annabi, ko ta kusa ko ta nesa, ba shi cikin sahabbai. Saboda haka kan wani ya ɗauko maka shi ya ce ai wani sahabi ne yarda ya yi, a'a, wannan ba sahabi ba ne amma hangan Ahlus sunna wal jama'a. Me ya ta da shi da sahabbai da zama sahabi? Raddar da yi. Saboda haka wannan ai ba shi cikin lissafi. Yau in aka tsinko tumatir gangariya, aka zo aka iji aka tara su a kwando, ko suna gangariya, bayan kwana 2 sai ɗaya ya ruɓe ko biyu suka ruɓe ko uku, aka kwasa da su, sunan su mene? Rubabbu, za a jefar da su. Ai za a ce ai ga wannan shi ma ɗan ana buƙatan shi, ba buƙatan shi a miya, ai ya ruɓe, wannan ba tumatir ba ne, jefar da shi. Haka ne ko? To haka shi ma ba sahabi ba ne. Saboda me? Dukkan sharuɗa na sahabbantaka ba shi a ciki. An gane? Allah ya tsare mana imanin mu. Malam ce wallazi yajibu i'tiqaduhu fihim, abin da ya zama wajibi mu kudurta game da su waɗannan sahabbai din, annahum afdalul umma, cewa su ne mafiya daraja da falala, su ne mafiya alkhairi, su ne na ƙololuwa, su ne ‘yan gidan gaba akan dukkan sauran al'umma. In ka tara al'umman duniya gaba ɗaya tun daga farkon halitta har ƙarke, ka cire annabawa da manzanni a gefe guda, su wannan kankat ne. To waɗanda suke bin annabawa a daraja, to sabon annabi ne sallallahu alaihi wasallam, babu kamansu. Wannan shine aqidan Ahlus sunna, babu kamansu, Allah bai yi kamansu ba. Dukkan wani annabi da yake da sahabi, to sabon annabi suna gaba da su. Kaga dai siddiqai guda uku ne ko? Falala statistic da siddiqantaka kamar da malamai suka kawo. Akwai Habibun Najjar, akwai wancan Sham'an din ko? A Habibun Najjar kai, afwan. Akwai wancan Mumin Ali Fir'aun, sai kuma sayyidina Abubakar Siddiq. Wancan surati ya san ta ba mu labarin shi ko? Waja'a rajulun waja'a min aqsal Madinati rajulun yas'a, rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin ko ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun, har zuwa karke. Wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un, attakhidhu min dunihi alaha in yuridni rahmanu bidurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la hum yunqidun, inni amantu bi rabbikum fasma'un. Daga nan suke mai rajama'a, shi ma siddiqi ne. Qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Sannan kuma wancan mu'min ali fir'auna ɗin nan da aka tattauna a majalisar fir'auna, aka ce a nemo Annabi Musa duk inda yake, ko a mace ko a raye. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
Kaga yana cikin su. Sannan kuma sai na Abubakar Siddiq. Shi sana Abubakar Siddiq shi ma siddiqi ne cikin siddiƙai guda uku nan. Shi ya zama siddiƙai su ne masu yawan gaskiya wanda ba su da shakka. Annabi sai na Abubakar bai taɓa shakka ga gane da manzancin manzon Allah, bai taɓa ba. Duk abin da aka ce manzon Allah zai ce haka ne. Shi ya fahimci haka tun suna ƴan matasa, tun suna ƴan matasa, ƴan shekara 20 da wani abu, su kama hanya za su je kasuwanci, suka je suka sauka a wani wuri. Tun daga nan sai na Abubakar ya ga dil. Suka sauka, sai manzon Allah yana ya sauka a wata itaciya, a tushen wata itaciya sai ya zauna, sai ya ce masa na Abubakar, je ka tambaye wancan rahibin, ka ce tambaye shi shin muna kan hanyar mu daidai kuwa, gagarin da za mu. Sai da Abubakar na zuwa, tun kan ya tambaye shi sai ya ce, waye wancan, wane ne wancan da ya sauka a gindin itaciyan can? Sai ya ce, ai Muhammadu ne. Sunan kenan a lokacin, sallallahu alaihi wasallam. Mu yanzu za mu kara da wannan, amma shi abin da ya faɗa kenan. An gane, ya ce ai Muhammadu ne, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce to tabbas wancan annabi ne. Ya ce bayan Annabi Isa ya yi ƙaura, Allah ya ɗauke shi zuwa sama, babu wani wanda zai zo ya zauna a tushen itaciyan can sai wadda Allah zai aiko shi a matsayin annabin. Saboda haka tabbas. Kaga shi sai na Abubakar tun daga lokacin, tana ɗan shekara 20 da wani abu, ya samu wannan a kwakwalwan shi daga bakin wancan rahib ɗin. Ta yiwu abin da ya kawo shi kenan ya zauna ya yi dako, saboda yana rubuce a cikin littafinsu, duk alamomi na manzan yana nan an rubuta musu a littafinsu. Yana nan. Shi yasa tina ɗan shekara 8, rahibul Bahira da ya gan shi shi da babban shi, ya ce kai ina zaka da wannan? Ah, sai ya leko, sai gangaro, sai gangaro, sai ga manzan Allah, sai ya ce wannan ina mahaifin wannan, ina baban wannan? Sai ya ce ga nan. Sai ya ce haba, faɗa gaskiya dai, faɗa gaskiya dai, faɗa wata maganan ba wannan ba. Ya ce ai mu an gaya mana a cikin littafin nan ba ma zai ga baban shi ba, za a haife shi lokacin baban shi ma ba shi da rai. Haka ne ko ba haka ba ne? Tina dan wata 2 a ciki mahaifin manzon Allah Abdullahi ya rasu. Ya ce to kabre faɗi gaskiya, saboda shi ya ga alaman da ya gani a jikin annabi a tare da shi da yanayi, ya tabbatar shi ne annabin, kuma an gaya masa maraya ne za a haife shi, kuma ya zaka ce kai ne baban shi? An gane? Ya ce to ina baka shawara kai maza maza ka koma da shi gida, saboda akwai wani babban al'amari a tare da shi. Idan ka je da shi Habasha, Yahudawa suka gan shi, to ina gaya ma sai sun kashe shi, saboda sun san alamun kuma suna tunanin manzon ya fito a cikinsu. Saboda haka ina jin mishi tsoro, kar kai sakaci da shi, ka koma da shi. Kaga tun a lokacin kaga su sun ga dal, kamar da sayyidina Abubakar ya ga dal. Shi yasa dukkan wata waƙi'a da aka zo suka ce ba za su yi imani ba sai rana ta fi, sai wata ya tsage ko. Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullah, ka roki Allah za a yi. Duk abin da suka ce, ya ce tabbas ya Rasulullah, roki Allah za a yi. Aka ce an yi baita hijira zuwa, an yi Isra'i da Mi'raji da shi zuwa Baitul Maqdisi, tsawon tafiyan tazara mai yawa, jiya da daddare kuma ya dawo. Yace suka ce ka ji abin da mutumin naka ya faɗa, wai jiya ya tafi Baitul Maqdisi, wai jiya da daddare, wai kuma har ya je ya dawo. Duk tsiyanka yau mun san sai ka karyata shi kai ma da kanka. Musamman ba suka je suka sa baza koma suna neman sai na Abubakar. Da gari ya waye da manzo Allah ya ba da labarin Isra'i da yi jiya da daddare zuwa Baitul Maqdis, suka baza koma suka ce to kai ka ji fa yau mutumin naka breaking news ya baro ta, kai yau mun san sai ka karyata shi. Yace me? Yace wai ka ji wai jiya da daddare an yi mi Isra'i da shi, wai an kai shi Baitul Maqdis, ya je ya shiga masallaci ya sallah ya dawo. Yace shi ya faɗa? Suka ce shi ya faɗa mana. Sun ɗauka zai ce kai yau kuma ya ce shi ya faɗa. Suka ce kware da gaske shi ya faɗa. Ya jinjina suka tsaya. Ya ce in dai shi ya faɗa, ya ce na yadda. Suka ce a ka ji ka kai dama ya sihirce ka, ya sihirce ka. Daga nan ya samu as-siddiq ɗin shi. Saboda haka wa'innan su ne mafiya daraja. In ka tara al'umman, kowane al'umma a cikinsu wannan shine siddiqi. Amma in ka dunkula sabon, in ka dunkula mutanen duniya kakaf da sahabban kowane annabi, ka haɗa su duka annabawa sabban su, to in ka zo sabon annabi sallallahu alaihi wasallam su ne a sahun farko, sauran suna bi, sun fi dukkan sauran daraja. Sannan a cikin sabon annabi sallallahu alaihi wasallam za mu ji maratib ɗinsu.
An gane da kyau? Daga wa'innan sai wa'innan, wa'inda suka fi kowa daraja su ne al'asharatu mubashirin bil janna din can. A cikin su kuma zaka tace guda huɗu, khulafa'ur rashidin. A cikin khulafa, sayyidina Abubakar shine a farko, sannan Umar, sannan Usman, sannan Ali bin Abi Talib, Allah shi kara musu yadda gaba ɗaya. Wannan ita ce ka'idar. Dole ka jeranta su haka, haka shari'a ta jeranta su. Dukkan su babu wanda ke da inkari akan haka. Wata rana Sayyidina Ali bin Abi Talib yana kan minbari, aka ce wa yafi kowa daraja? Yace sayyidina Abubakar. Wa yafi daraja? Yace Abubakar. A cikin al'umma annabi wa yafi daraja? Yace Abubakar. Sannan wa? Yace sannan Umar. Yace in kana sannan ukun ma sai in gaya ma. Waye na ukun? Usman bin Affan. Ka'idar kenan ai. Ina fata an gane. Wannan shi su ba shi yasa malam ya ce ya kamata mu kudurta a cikin zuciyarmu annahum afdalul umma, su ne mafi daraja, mafi falalan al'umma gaba ɗaya, wa khairul qurun, kuma su ne mafi alkhairin alƙarya, mafi alkhairin ƙarni kai, ba alƙarya, mafi alkhairin ƙarni, mafi alkhairin zamani. Kenan zamanin su yafi kowane zamani alkhairi. Zamanin su zamani ne wanda ya cika da adalci, musulunci ta tsaye da kafanta, ta saki rassa da tushe, ta yi duk abin da take buƙata da taimakon Allah Maɗaukakin sarki, da irin goyon baya da ƙarfafa manzon Allah da suka yi a sau na biyu kuma. Saboda haka sun rayu a zamanin da ba a yi zamanin kaman shi ba, saboda su sun haɗa zamani da wa? Da mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka zamanin su sun yi ne tare da manzon Allah. To kaga ko manzon Allah ya ce khairul quruni qarni, karnin shekarun da suka fi kowane shekaru alkhairi shine shekarun zamanin da ya fi kowane zamani alkhairi shine zamani na. To shi kaɗai ya rayu? Ai da su ya rayu. Saboda haka yanzu shekarun zamanin da suka rayu a ciki ya fi kowane zamani alkhairi. Wannan shine ka'idar, shine ka'idar. Summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum. Sa'annan waɗanda suke bin bayan su kenan, al'ummar da suka fi kowane al'umma alkhairi su ne sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan tabi'ai, sa'an nan wane? Tabi'u tabi'ina. Kaga shekara 300 kenan. To wa'annan su ne shekaru mafiya alkhairi, shekaru 100 farko, karni 100 farko shine karnin da manzon Allah ya rudda sahabbai. Me yasa suka zama karni da kowane alkhairi? Li sabaqahum wa ikhtisasahum bi suhbatin nabiy sallallahu alaihi wasallam, saboda gabatar su, tsere masa'a da suka yi da kuma keɓantuwa da suka samu da sahabbantakan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Su kaɗai ne suke da wannan sunan. Dan an ce a sahabi kai tsaye wane ne? Waɗanda suka rayu da annabi ne. Dan an ce sahabbai, baka tunanin kowa an ba su ba, kowa baka tunani. Shi yasa baka ce ma kowa sahabi yanzu. Duk yadda kuke abota, yadda wane suke tare da wane, baka cewa sabon wane. Ko ba a taɓa cewa sabon wane, sai dai a ce sabon manzon Allah. Ana cewa sabon Malik ɗaliban shi, ana cewa sabon Imam Ahmad bin Hanbal ɗaliban shi, ba a faɗe. Sai ji a ce almajiran shi ko ɗaliban shi ko, an gane, almajiran shi, ɗaliban shi. Amma shi manzon Allah ana cewa mene? Sahabban shi. Su kaɗai suke da wannan matsayi na sahabbantaka, su kaɗai. Malam sai yake cewa su suka samu wannan daman a musulunci, su ne farko, kuma su kaɗai suka samu dama na zama sabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Dalili na uku, wal jihadu ma'ahu, su kaɗai suka samu daman jihadi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tagawa guda, yana komanda na runduna. Manzon Allah ya ba su umarni, suka yi, suka yaƙi, suka kare addini, suka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ja daga, manzon Allah ya yi gwagwarmaya da kafirai tare da waɗannan sahabbai ɗin. Manzon Allah yana gaba, suna bin shi a baya. Shi yasa lokacin da aka yaƙin Badar na farko, aka yi kashe-kashe da kafirai, suka ce to baɗi za a zo a sake. Lokacin Abu Sufyan kan ya musulunci shine jagora. Me ya faru? Da suka yorin dina suka fito, suka zo suna jiran manzon Allah ya fito a haɗu a kafsa.
Allah ya cika zukatansu da tsoro. Dama annabi ya faɗa, Allah ya mishi wani irin falala da baiwa guda biyar wanda ba a yi ma wani annabi ba sai shi. Irin guda biyar ne ko nusirtu bi ru'bi masirati shahr. Ya ce Allah ya karfafe ni, ya taimake ni da tsoratar da abokan gaba tsawon tafiyan wata guda kan mu haɗu. Allah yana mai rabin yaƙin. To da ya zo suka zauna, sai suka ji tsoro kar a sake karawa. Suna so duk yadda za a saba alkawari kar a zo a yi yaƙin, amma abin da suke so a san yadda za a yi dabara saba alkawarin ya zo daga manzon Allah ba daga su ba, kar a ce sun ji tsoro a yi musu dariya. Sai suka ɗauki wani munafiki, wasu malamai suka ce Abu Mas'ud Ash-Shaja'i sunan shi kenan. Suka ba shi kwangilar raƙuma kaman guda takwas ne in ban manta ba. Suka ce ka je, mun yi alƙawari da annabin za mu yi yaƙi. Sun san shi musulmi ne amma munafiki. Saboda ka je ka same shi, ka tsoratar da shi, ka sassaba ƙwaƙwalwansu, ka kwakwance musu ɗanmaransu, kar su fito yaƙin nan. Jib jib E8 guda takwas, irin wanda manya-manyan suke hawa, wanda man 100,000 daga Abuja zuwa Kaduna ta kurɓe. Ko haka kuka ce in an mata wani sai ta kurɓe galan ɗaya. Mai numfashi, in ta wani numfashi sai ta kurɓe galan ɗaya. Man 100,000 za ka sa daga Abuja zuwa Zaria. To irinsu wanda ba ta jin gargada balle gada-gada, in ta zo rami fafaf za ta yi ta wuce, baka ma san an yi ba. To guda takwas raƙuma aka ce za ba shi guda takwas. Kaga ko ai zai sha, zai caɓa. Ya zo ya tarar da manzon Allah shi da sahabbai suna shiri, ana wasa takubba, ana shirin kayan faɗa. Ya zo ya ce kai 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 kai, ina manzon Allah? Aka ce ga yanan. Ya zo ya ce ya Rasulullahi, inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Ce kai, ai ya fito, kun ga abin da na gani, wallahi kafirai sun yi dandazo, ga yanan sun shiryo shiri na ƙarshe, wallahi kar ku fita, dan in kun je to gaskiya sai buzun za a samu matsala. Qur'ani ya ce alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum ko fazadahum al-iman wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Nan take manzon Allah shi da sahabbai suka ce hasbunallah wa ni'mal wakil. Maimakon su ji tsoro sai bai tsorata su ba, sai suka ce Allah ya ishe mu, ya isan mana, ko maga isan mu shine Allah. Fazadahum al-iman. Wannan tsoratar da su maimakon ya tsorata su sai ƙara musu imani. Sai manzon Allah ya ce ko sabbai na mahallin shahid kenan ba za su tafi ba tunda mun yi alƙawari sai na tafi ni na je. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, ba za mu gaya maka irin abin da Banu Isra'ila suka gaya ma Annabi Musa ba. Me suka ce mishi? Idhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Suka ce inna lana nadkhulu fiha ko ma damu fiha ko inna fiha qaumun jabbarin. Suka ce a cikin wannan garin da aka ce suka ci yaki akwai mutane waɗanda suke takadarai ne, dakaru ne, suna da ƙarfin tsiya, faɗa da su wallahi sai a hankali, ba za mu iya ba. Ya matsa, ya matsa, ya matsa, ya ce mu, suka ce mu fa in suna ciki fa ba za mu shiga ba, balle mu koro su mu zo mu zaman dirshin a garin. Da Annabi Musa ya matsa, me suka ce? Ka tafi kai da uban Allahnka, kai tafi kai da Ubangijinka ku yaƙe su, mu muna nan a nan muna tsaye muna jiran in kun gama yaƙin ma shigo. Suka ce ya Rasulullah, ba za mu gaya maka wannan ba, sai dai mu ce ka wuce gaba ya Rasulullah, mu bi ka a baya, duk inda ka ɗauka ba mu sa namu a wurin, har Allah ya hukunta abin da zai hukunta tsakanin manzon Allah ya wuce gaba, sahabbai suka bi baya, suka je suka tarar da kafirai sun cika wandansu da iska, suka ci kasuwan, suka dawo da ni'iman Allah da falalansa, kamar da Alkur'ani ke gaya mana, lam yamsasu su, babu wani ƙwarzane da ya same su. Kaga wannan sahabbai kadai suke da wannan. Kaga kuma inda ba suka rufa ma annabi baya, ba sa kware mai baya, ba sa kware mai baya. An fito daga wani yaƙi ne, ga miki ga waye, ya ce to za mu juya zuwa kaza ne, haka nan suka juya suka tafi, ba su taɓa kware mishi baya ba sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan daraja ce ta musamman. Wa tahammulu shari'ati anhu, da kuma karɓo ɗauko shari'a daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Qur'anin nan da hadisin nan, dukkan hukunce hukunce da suka kunsa, su suka samu wannan daman dan kai tsaye su manzon Allah yake magana da su kai tsaye. Da Qur'ani yake magana Kai tsaye su ake magana da su a matsayinsu na masu imani. In Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, billahi allazi da su ake yi a san farko. Kai yanzu da ni mun shiga arabe ne, amma me ake cewa an aka ce ga mota akwai zaman maneji ne ko? To yanzu wani fa cikin maneji ne fa Allah kuwa. Su ne suke kan sit, su ne suke kan sit, mu muna hawa a matsayin maneji ne. Din billahi allazi imanin mu ko kusa da nasu bai yi ba, ko kusa, billahi allazi ko kusa bai yi ba. Manzo Allah ya tabbatar, ya ce la tasubbu ashabi, kada ku zagi sabbaina, falau anna ahadukum anfaqa mithla uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasibahu. Yace kar ku zagi sabbaina, ko da ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinare, a tara dutsen Uhud, ka ce dutsen Kufaina, ka bar zinare baka san darajar shi, a ɗauko dala bandir bandir na dala a tara shi ya toron dutsen Badarkaci ko dutsen Uhudu. Eh, dutsen Badarkaci ko dutsen nan, ai Uhudu ba mu san shi ba, yanzu ga wanda muka sani Kufaina ko Kwatarkwashi. To ai wancan Uhudu ya ninninka wannan. To ko shi a ce dala dala ne, ba naira Najeriya yayi ba, a ce fi sabilillah, ka ce a kwashe duka ka ba da, a ce wani sahabi shi kuma ya zo da mudu cikin tafin hannu, kai ma zan ce muddu ne, ya ce muddu adim cikin tafin hannu na masara ko gero, shi kuma ya zuba ya ce fi sabilillah ya rasulullah. Manzo Allah ya ce to daraja ladanka ba zai kai nasu ba. Ya ce wala nasifahu, kai ko ma dan rabin sa ma ba zai kai ba kenan tafin hannu ɗaya, saboda imanin ba ɗaya ba. Kaga su suka wuce sun tsere masa. Wallahi na gaba ya gaba ba, na baya billahi lazi tsin hulansu ba za mu iya tsinta ba, ko ɗure shi ba za mu ji ba, balle mu tsinta. Kun san dalili? Sai riga sun fa kere musu. Yanzu mataki nawa aka samu a bayansu kafin mu? Matakai ne guda 13. Tabi'ai suna nan, tabi'i tabi'i na suna nan, su Malik suka biyo baya, su waye, su Bukhari, su waye, su Ibn. To yanzu suwa suka tsince hulansu da takalman? Su ne waɗancan. To saboda haka yanzu mu ko inda suka taka za mu gani? Billahi lazi ba za mu gani. Saboda haka sun riga sun tafi. Abinda Qur'ani ya ce mai musu shine za mu rinka musu. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya Allah, ka gafarta mana kuma kai gafara da ƴan uwan ga ƴan uwan waɗanda suka rigaye mu da imani, su ne zuwa sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Kada ka sanya wani kiyayya da gaba da kushi a cikin zuciyarmu, zukatanmu game da wanda suka yi imani a tsawon farko sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana innaka ghafurur rahim. Allah ya sa mu dace. Malam sai yake cewa su suka ɗauko shari'an daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wa tablighuha liman ba'dahum, kuma su suka isar da shi shari'ar na musulunci ga waɗanda suke bayan su, kenan tabi'ai, tabi'u tabi'ina da sauransu. Su ne siraɗi, su ne gada tsakanin al'umma Annabi kakab da shi sallallahu alaihi wasallam. Su suka isar da musulunci. Shi yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hajjatul wada yake cewa faliballighun minkum shahidul ga'ib, wanda yake nan ya sanar da wanda baya nan. Bayan da manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wasallam ya tafi gidan tsira ya huta, sabon Annabi suka ce ba su ga zama ba, za su watsa a duniya. Wasu kai gabas, wasu kai yamma, wasu kai kudu, wasu kai arewa. Ake cewa akwai wanda sai da suka je inda yake karken duniya, inda ƙasa take daga nan ba komai sai ruwa, Atlantic Ocean. Dama daga Antarctica ba koma, ba wata ƙasa, ba wani gari, ba wani fili. Da suka je aka ce ɗaya sai ya tsaya a bakin ruwan, ya sa kafan dokin shi ɗaya a ruwa, ya ce ya Ubangiji ka shaida, inda mun san akwai wani gari a bayan ruwan nan kuma za mu iya tafiya, ya Ubangiji da za mu taka mu je mu isar da saƙon manzanka. Sannan fa suka dawo. A zamanin Umar ɗan Khattab musulunci ya zo har Afirka. A zamanin shi, lokacin da Umar ya rayu, musulunci ya nausa ya je gabas mai nisa. Shi yasa a zamanin Sayyidina Ali bin Abi Talib Delegation suka aiko a ba su kwafin Qur'ani ma. To duk suwa suka tura wannan saƙon? Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa lokacin da Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra, masu idan Allah kenan, Allah ya ji kashi da rahama. Za ku ji dalilin da yasa na ce masu idan Allah. Da ya muwaɗan shi ya rubuta, lokacin da yake rubuta Muwaɗɗa, da yawa suna rubuta Muwaɗɗa. Aka ce, akar makallahu, mutane fa su ma fa yanzu suna rubuta littafi. Ya ce, ku ƙyale kowa ya rubuta, wanda idan Allah shi ke tabbata. Da ya gama rubutawa, bai kuɗin ne da kayan shi ba, sai da ya ba malamai guda ɗaya bayan ɗaya guda 70 70, kowanne sai ya ce ya duba tun daga farkon bango har ƙarke, sai ya ce ai duk abin da ke kunsa daidai ne, a kai mu wancan malamin. Haka aka malamai guda 70 sai da suka yi betin Muwaɗɗa. Shi yasa ma aka sami suna Muwaɗɗa Malik, Muwafiq Malik, littafin da malamai suka yi muwafaka da Malik a kan shi, shine ma'anar Muwaɗɗa ɗin. Sannan ya zo ya fara karantarwa fa. Lokacin da halifan wannan zamanin ya ce, to akar makallahu, a mai da muwaɗɗan nan tun da haka ne, ga kuma irin matsayin da Malik yake, wanda aka ce ba a fatawa in yana gari, a mai da Muwaɗɗa ta zama ita ce kundi na shari'a, na gudanarwa, na tsare-tsare addini da rayuwa na musulmai. In ni ne ko kai muka yi wannan, aka ce mana ana so a mai da shi ya zama shine kundi, shugaban ƙasa ya kira mu, ana so a yi launching shi, a mai da shi kundi, a yi doka kawai ita za a aiki da ita a Najeriya. Da Allah, me zan ce, me zaka ce? In zan faɗa gaskiya zan ce eh, ai shikenan, ai shi kiran kare, abin da kace shikenan, muna godiya. Wallahi kai ma abin da kace kenan a yanzu dai. To amma shi Malik cewa yake ina kul ka a fara wannan aikin ya halifa. Bai yadda ba. Shi fa ya littafin ya ce bai yadda ba. Ya ce saboda me? Ya ce za ka takaita abin da yake da faɗi, za ka tsuke abin da yake yana da yalwa. Ya ce me yasa ka faɗi wannan magana? Ya ce ai lokacin da manzon Allah ya bar duniya, ya ce sabon shi sun shiga garuruwa sun yada ilimi. Ya ce to kare akwai hadisai da ilimin da yawa da ba su a garin Madina yanzu. Saboda in ka ce ita wannan kaɗai za a amfani da ita, ka takaita abin da yake da faɗi. Shi yasa ce muku masu yi dan Allah. In mu ne yanzu ba, ai abin nema ya samu. Eh, za mu koma fada mu tare. Allah ya sa mu dace. Saboda haka su suka ɗauko wannan addinin suka isar, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka isar ma waɗanda ke bayan su. Shi yasa suka yayi tabi'ai. Shi yasa bayan sahabbai kuma ba a samu masu nagartan tabi'ai ba. Tabi'ai suka yayi tabi'ai, suka yayi tabi'u tabi'ina, bayan su ba a samu masu nagartan tabi'u tabi'ina ba. Sai daga bayan su sannan aka samu bid'a ta fara me? Ta fara yaɗuwa, kamar yadda Imam al-Qushairi ya faɗa. Ko aka samu wasu suka fara ƙirƙirar bid'a suna shigar da shi addinin musulunci. Daga nan aka fara samun matsaloli tun daga wancan lokaci har yau har kuma gobe. Sai wanda Allah ya tseratar da mu. Malam ya ce wa kada asna Allahu alaihim fi muhkami kitabihi. Ubangiji ta'ala hakika ya yabe su a cikin littafinsa. Saboda haka za mu tsaya a nan, za mu tashi wa kada asna sati mai zuwa insha Allah fi muhkami kitabihi din, sai mu ji abin da Qur'ani ya faɗa dangane da su, aya ta 100 cikin suratul Tauba da kuma aya ta 29 cikin suratul Fatahi, haka nan kuma da aya ta 8 zuwa ta 9 cikin suratul Hashri. Ji abin da malamai suka faɗa dangane da shi da idan Allah madaukakin sarki. Ubangiji ta'ala nake roƙo ni da ku, abin da muka faɗa daidai to wannan tawfiki ne da dacewa, datarwa daga Allah madaukakin sarki. Allah ya mana tarayya cikin ladan. Kuskuren da na yi wannan kuskure ne daga gare ni. Allah ya bani ikon gyarawa. In kuma ya zauna da zukatan mu, Ubangiji Allah ya goge mana shi. Idai kullum kamar yadda muka ce muna maraba da duk wanda ya ji gyaran ya kawo ɗauki sai a gyara. Bai zama matsala. In ka faɗa abin da yake kuskure ne, ka fahimce shi a matsayin kuskure ne yanzu, amma a da ka faɗa kana tunanin daidai ne, sai ba sauƙi ka ce ka gyara. Ba matsala ba ne a ciki. In manyan malamai za su ba da fatawa irin su Malik ɗin da muke magana, ya ba da fatawa a ce ga nasi, ya ci sauka daga fatawan ya ɗauki dalili, to kai waye kai misali ko? In su sultanul ulama, waye suke ce mishi, ya salam, Na manta sunan shi na asali, taken suna ce mishi Sultanul Ulama. Zai yi fatawa, ya fahimci fatawan kuskure ne, ya rinka bin kasuwa kasuwa da dandali dandali. Izuddin bin Suleiman ne ko? Izuddin bin Suleiman ya rinka bin kasuwa kasuwa da dandali inda duk taron mutane ke, ya ce ya ku jama'a, wani mutum ya ma Izuddin fatawa, amsan da ya bashi kuskure ne, amma da cikin dare da ya zo yana bincike sai ya ga ai ga matsalar kuma ta sha bamban da abin da ya faɗa. Shine ya ɗora ma kanshi zai bi wuraren zama kasuwa kasuwa yana bada shela cewa to ga kuskure ne wancan amma ga daidai. Ba haka bane? To su malamai kenan fa, bare wani almajiri a yau. Saboda haka ka saki cikin ka tsumma a randa, in ka ji abin da yake kuskure ne ka ce kaza kuskure ne, za mu kalle ta da idan basira insha Allah. A taƙaice kenan abin da ya kawo ka wannan, saboda kullum muna cewa abin da muka karanta daidai mu da ku ta Allah ya mana tarayya cikin lada, kuma kuskuren Allah ya nuna mana. Ba haka bane? Zai nuna mana ko ta hanyar wanda yake saurare. Allah ya ba mu ikon gyarawa in ya zauna zakatan mu, Ubangiji Allah ya goge mana shi, wa ma zalika alaihi bi aziz. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin amin.